Ƙarya ne, ba za mu bar ku ku bata mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addini ba, karya ne. Saboda shi Junaidu, ka je ka kawo hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjan ku in kun kasance kuna da gaskiya. Saboda shi kun ji abin da Bukhari ya buɗe ko, ya ce babi ga wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwana, shi ya ce marra'ani a cikin hadisin da aka doko, kala samitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya kulu, yana cewa marra'ani fil manam, duk wanda ya gane ni cikin kwana, fa sayarani fil yakzati, to da sannu zai gane ni a falke a ranar tashin alkiyama. Yace da sannu. She ce wala ya tamassalu shaitanu bi, kuma shaitan ba zai yi kama da ni ba, ba zai doki siffa na ko kamanceceniya na ba, shaitan ba zai yi haka ba, zai yi ba. To ka gani ya ce she Bukhari, idan baka fahimta gaba ɗaya daga babi mun da muka karanta shari'a, idan ka doki babi ko ka doki bangon littafi, yana ya gwada maka abin da littafi ya kunsa mafi yawancin lokaci. Saboda shi babin abin da yake kara maka, aka zo maka babun man ra'a nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam, to akwai abin da yake gaya maka ma yustafadu min al hadith, shi ya gaya maka yumkin yajuz liwahid an yara nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manamihi, shi mai mafarkin yana yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwanan shi, walaysa yaqza, la, karya ne. Saboda shi da Allah ku je ku karanci addinin musulunci, ba ku zuwa ku koyi larabci aka ku shigo kuna yi wa mutane barna. Ku je ku koyi addinin musulunci, ku koyi shari'a, ku koyi hadisai, ku koyi ayoyin alkur'ani, sannan ku saya kan fassarar magabata da kan da suka fahimci wannan hadisi da ayoyi, to shine zaman lafiyanku. In ba ka mu zama ba za mu bar ku lalata wa mutane addini ba, don gurgudun da ake yi a dai gyaggyara mutane su fahimci ya ake addini, ya ake azumi, ya ake zakka, ya ake sadaka, ya ake haji, ya ake umra, ya ake makoki, ya ake haifuwa, ya ake komi. Ba za mu bar ku lalata wannan addini ku ba mutane ba. So da shi karya kake yi Junaidu, karya kake yi, karya kake yi, karya kake yi. Kuma in Sheikh ya faɗi, in shehun tarikan ka ya faɗi cewa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma muna bukatan hujja daga gare shi. To balantana kai, shi ma muna bukatan hujja daga gare shi kafin mu yadda, tunda ba a aiko muna shi ba. To kai ma balantana kai asuwa wokare da gudun layya. Saboda shi shehunka an haife shi 1150 years hijiriya aka haife shi, saboda shi ba zai yiwu a sharyance ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a nassi da kuma wani abu a karama. Karya kuke yi, baka da dalili inda aka ce maka a cikin karaman waliyai shine su ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fili fili, babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka haka. Karama kuma babu wanda ya kai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waliyantaka babu wanda ya kai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai su, babu wanda ya kai su da matansu da mazansu gaba su, babu wanda ya kai su a cikin waɗanga waliyan da ake gaggaya muna wani wani. Kuma shi waliyantaka ai Allah ya gaya muna allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani suka kasance suna da takawa. To kuma wanda ya yi imani duka ana sa shi a matsayin waliyin Allah ne, shi dai wani ya fi wani martaban wani da tsoron Allah shi da kiyaye dokokin Allah ya fi na wani, shi ma waliyantakan shi na gaba. Amma duk da haka, duk da haka, duk da haka, babu inda aka ce ana ganin manzon Allah yakzatan lama naman. Haza butan azim, kuma wangan ga karya ne mai girma. This is not true. There is no way we don't see Prophet sallallahu alaihi wasallam fili fili in the awake full form. It's not true. So whoever said it need to bring authentic hadith or ayah from the Quran to authenticate what he says so that we believe him. Because we are on the Sharia of Prophet sallallahu alaihi wasallam. So those of you going around spoiling people that this person has seen Prophet yesterday, this person this, and even ladies have now started. Any woman who wants to be rich, she will say, oh, Prophet has been coming to my house every day in a wakeful form.
And then we chat to the extent that some even came and then they ate together with Prophet sallallahu alaihi wasallam. Da yake ba ku tsoron Allah, ba ku san girman addinin Musulunci ba, ba ku san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In an yi kuma ku tada jijiyan wuya. Gashi kun tara muna jahilai. So please, we are not going to believe you. Junaidu Bauchi, I don't know whether you understand English very well. Na kana sassarawa ko? Don Allah, we need proofs. We need authenticity. You need to bring your proof, just like the way Allah subhanahu wa ta'ala said, "Hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Ku kawo hujjojinku in kun kasance kuna da gaskiya. Saboda shi Junaidu Bauchi, ba za mu yarda da waɗannan jahilci ba. Sannan ku kuma mabiyansu, muna gaya muku, akwai waɗanda na gaya, muna da wasu mabiyansu a Ghana, musamman kuma mu a garinmu, inda an ki sunna, mafi yawancin mutane an ki kuma ilimin addini, da rena malumma, da rena taliban musulunci. To, sai kaga mutum ya ce ai kaza, in muka ce to ku ku saya madadin su, ku zo ku tattauna da mu mana. Yanzu ai ka yarda babban malami ne, kana jin karatun shi, idan ya ce ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fili fili, yaqzatan la manaman, she kai ka shiga rigan shi, ka zo ka gamu da ni, in ya so ka tabbatar mini aka a shari'ance, ka kawo mini hujjoji daga Alkurani da hadisi da ma wasu magabatan na ƙwarai na gaba, bayan baya baya ba. Idan ka kawo mini hujjoji wanda da mu same su daga Alkurani da hadisi, to lokacin nan zaka ga she mu sallama maka. Amma ku ba ku da hujja, su ba su da hujja, kuma kaga jahili wai yana son kai kai mishi biyayya, ba za mu yi ba. Ku ji tsoron Allah. Waɗannan 'yan Najeriya, yaran nan, waɗannan mahaukatai, tun daga shi Abul Fati Sani Attijani, Junaidu Bauchi da ya sunan gudan nan ne, Ado Musa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron gamuwanku kuma da Allah madaukakin sarki. Wannan bata addini da kuke yawo yi ma mutane, kuna yi ma mutane tasuniya da mata da jahilai, kuna karban kudin su cewa yana ganin manzon Allah, domin kuma ku samu ku ce wani abu. Shekhanan ku na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma in ka ce eh shehun ka ya gani, gobe jibi in kai ma ka samu dan wani furfura, ka samu 50 years, she ka ko ka ce kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zuwa kuna fira, kaman kan da yake cikin Armawu ko inda wani shehun ku yake cewa shi Umar Futi kenan ko yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan shi, alma da lokacin wucewan shi ya ce, shi ya ce mishi ya saya ya kirawo iyalan shi gidan shi su gaida manzon Allah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin gaggawa, yana son sauri. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dai samu hankuri, ya dai gaggai iyalan suka zo, ya dai gaggaisa da su, shi dai mutum guda ne bai fito ba. To wanga ma karya ne, muna neman dalili, muna neman hujja. So da shi Junaidu Bauchi karya ne, almajiran shi na Ghana karya ne, almajiran shi na Najeriya karya yake muku. Da shi da waɗanda suka gabace shi game da wanga magana, su dukan su karya suke yi. In kuma gaskiya ne, to a kawo muna hujja. Eh, a kawo muna hujja. So da shi yanzu ka gane ni, ba da ka saya ni ka ce a'a, ai na ce malamin ka makaryaci ba, da ka ce ni to ga hujjoji na tara, kaga kan da ni da kai za mu yi. A matsayina na mabiyin sunna, jahilin sunna ma, ba ma talibi ba, jahilin sunna, mabiyi kawai ne. Amma wallahi duk wanda ya zo da karya, shi mun bari ya gane kawai best shi ne ya koma ya je ya nemi ilimin addini. In ka nemi ilimin addini, ka san shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani abin ma zai baka kunyan fadi, wani abin zai baka nauyi, zai baka kunya a ce ka fadi shi. Ina ji nan gangara mu saya da karatu mu. Saboda shi Junaidu Bauchi karya kake yi. Eh, Umar Umar, amin ya rabbil alamin. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu. Saboda shi babin da Imamu Bukhari ya bude a cikin Sahihul Bukhari yake cewa man ra'a nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam, fil manam. Wangan gana nuna maka cewa duk wanda ya ce maka Bukhari ya kawo hadisi ma inda ya gwada ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar duniyan ga yakzatan, to yayi mai Imam Bukhari karya. Don inda Imam Bukhari na son ya bude babi aka nan kuma da ya bude, amma da ya san bai da hujja, ba ruwaito hadisi, kuma ba zai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karya ba, saboda shi ma bai bude wannan babi ba. Saboda shi kawai ku yan sufaye ne domin ku samu ku yaudari jahilai. Shehanai sun zo sun ce sun gane shi cikin kwana, da shehun ku ya zo ya ga kaman kai, me shi zai yi ya ci gaban su? Shi ya ce to shi ya gane shi ne fili fili, kiri da muzu. Wangan ga karya ne, karya ne, Karya ne, karya ne. Babu wani nassi, babu wani dalili da ya gwada, kuma babu wani asar daga sahabban manzon Allah da tabi'ai wanda ya gwada ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fili fili. Karya ne, karya ne, karya ne, kuma kowa ya faɗi shi karya ne. Amma ka ce cikin kwana wannan an bubude babi cikin littafai ingantattu na addinin musulunci. Saboda shi karya ne, ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fili fili. Wancan shekara kamar 4 kenan ko za shi 5 da wannan ɗayan jahilin daga Katsina State, Muniru Koza, Adam Koza, ya je shi da Malam Yusuf Asadu Sunna suka kama tattaunawa akan Isha FM ne ko Kibla FM, Kibla FM ko, da na kira na ce to izan ka yadda ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗansu mutane al yau suna gani, to na bambancin su da sabai? Mutum ne ka gane shi physically gashi, kuma ka ga manzon Allah physically ga ka gashi, ka taba nun shi, to ka zama sahabi mana. To ko kuma baka san definition tarifin sahaba ba ne? Wani ne ashabiyu? Wani ne sahabi? Wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ma ya samu subatun nabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda shi ku sa abin da kuke faɗi, karya kuke yi, karya kuke yi, karya kuke yi. Shehun ku bai gani ba, kuma kun san karya ne, amma domin ku kiyaye tarikan ku, duk wani karya sai kun yi wa addinin musulunci, ku doke shi ku lafta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ce shi ya faɗi. Makaryatai ne ku, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Allah ya karɓi tuban mu duka, Allah ya rufa muna asiri, Allah ya ji tausan mu, Allah ya gafarta muna, Allah ya biya muna bukatun mu. Nan ganga da mu saya, she kuma mun kuma ji kun yi wani tabargaza da karya kuma. A wangan ga mu yi ne domin mutanen ku su gane karya kuke yi, karya kuke yi. Babu wani dalili da ya gwada ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiri da muzu fili fili, karya kuke yi. Junaidu, muna neman dalili daga gare ka. Ga namba na 0245 953350. Ka kira ni kan WhatsApp, Junaidu, domin ko an bidi number ku aka muku WhatsApp ba za ku tanka ba, saboda kun san mu muna da ido, muna da ido. Saboda shi karya kake yi, rantsuwan da kai rantsuwan banza ne, haukanka kai. Ka kawo dalili cikin Alkur'ani, ka kawo dalili cikin wani abu sunna. Mu taliban shari'a ne kaji, kuma mu mabiyan sunna ne. Mu mabiyan sunna ko ba mu dukan abu da molanka, shi an kawo muna nasi, shi an kawo muna dalili. Aka Allah ya umurce mu, aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu. So da shi yanzu kai muke bin ka bashi, muna bin ka bashi. We need your proof to clear that, to clear and to bring hope and what evidences that people can see Prophet sallallahu alaihi wasallam with their naked eyes like this. You are a liar, Junaidu Bauchi. If you fail to bring any proof, you are a liar. In ka gaza ka kawo dalili daga Alkurani da sunnan manzo Allah, to kai makaryaci ne. Shehun ka da ya faɗi shi ma ba gaskiya yake ba, ba gaskiya yake ba, maganan ba gaskiya ba ne, karya ne. Because Hijiriya an haife shi 1150 years that your sheikh came into this world. That's 1150 years after the demise of the Holy Prophet. That is Hijiriya. Karya kake yi. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.